Da haka ne malamai suke ganin cewa wannan ‘yan uwantar ta addinin musulunci ta fi ‘yan uwanta ta nasaba, ta fi ‘yan uwanta ta jini. Lokacin da ya zamo cewa ɗan uwanka babu alaƙa ta addini tsakaninka da shi, wani wanda babu wata nufin ‘yan uwanta ta jini sai ‘yan uwanta ta addinin musulunci, wannan ‘yan uwantar ta imani, wannan ‘yan uwantar ta musulunci ta girmi kuma ta fi ƙarfin waccan ‘yan uwantar da nasaba kawai ta haɗa babu imani. Da haka nan ita wannan ‘yan uwantar ta musulunci ‘yan uwanta ce wadda ba ta ƙarewa, ‘yan uwanta ce da ba ta yin espiya. Amma duk wata ‘yan uwanta wadda take koma bayan ‘yan uwanta ta addinin musulunci, ‘yan uwantaka ta imani, to wannan ‘yan uwantar tana da lokacin da take yin expire. Kamar misali faɗar Ubangiji ta'ala: al'akhillau ba'dhum li yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun, Allah ce illa al-muttaqin. Lalle su masoya juna waɗanda suke yin ƙauna da soyayyar ta gani kashe ni, Ubangiji ta'ala ce a wannan yinin na tashin kiyama lalle su makiya juna ne, amma sai waɗanda suka kasance masu taƙawa, waɗanda suka kasance masu imani, waɗanda ya kasance ‘yan uwantar da ta haɗa su a nan duniya ‘yan uwanta ce ta addinin musulunci, da ita wannan ‘yan uwantar ba za ta yi expire ba, ‘yan uwanta ce da take wanzuwa har abada, har mutum ya samu kansa a cikin aljanna. Da haka nan wannan ‘yan uwantar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar mana da ita ƙarara, ta yadda bayan ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, lokacin da za a kafa daula ta wato ainihin addinin musulunci, ya zamo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haɗa ‘yan uwanta tsakanin muhajirai da al'ansar. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya riƙa haɗa ‘yan uwanta tsakanin sahabbansa waɗanda suka yi hijira daga garin Makka da kuma sahabbansa waɗanda suka yi imani aka riske su a nan garin wato anafin Madina. Hakan ya sanya suka tabbata kuma suka ƙara ƙarfafar wannan ‘yan uwantar da abokantakar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya haɗa su. Za ka samu sahabi zai samu ɗan uwansa, abokinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa shi abokantaka da ‘yan uwantaka ta addini a tare. Zai kira ɗan uwansa da suke abokantaka ko suke ‘yan uwantaka a musulunci, ya ce ga mata na, ka zaɓi wanda kake so, zan sake su su yi idda ka aura, dukiya ta zan raba ta biyu, rabi ka je kai ma ka yi rayuwarka da ita. Wannan ya nuna mana yadda suka karɓi wannan ‘yan uwantakar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya wato ainihin haɗa su tsakaninsu da junansu, waɗanda suke muhajirai da kuma waɗanda suke al'ansar. Na haka nan Ubangiji ta'ala ya tabbatar mana da wannan ‘yan uwantar a cikin addinin musulunci a cikin Alƙur'ani. Daga cikin wuraren da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci ‘yan uwanta ta addinin musulunci kuma ya yi kira ga masu imani su riƙe ‘yan uwanta ta addinin musulunci, akwai Suratu Ali Imran. Ubangiji ta'ala ke cewa da masu imani: wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Ubangiji ta'ala ce ku yi riƙo bi hablillahi jami'an, da igiyar Allah baki ɗaya. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce nan da Ubangiji ta'ala ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, ai ku yi riƙo da ‘yan uwanta ta addinin musulunci da Ubangiji ta'ala ya haɗa ku ‘yan uwantaka da ‘yan uwanku masu imani. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da su wala tafarraqu, kar ku rarraba, kar ya zamo cewa bayan kun samu kanku a cikin ‘yan uwanta ta musulunci Yanzu kuma kun rabu da wannan ‘yan uwanta ɗin ta addinin musulunci. Ubangiji ta'ala ya ce da su: wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maku, in kuntum a'da'an, bayan da kun kasance makiya juna, kun kasance masu gaba da juna, Allah Maɗaukakin sarki ya tsamo ku daga wannan gabar da wannan ƙiyayyar da kuke yi. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, sai kuka wayi gari bisa ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi maku kuna ƴan uwa ta fuskar addini, kuka zamo ƴan uwan juna a addinin musulunci. Da haka ku tuna wannan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi maku. Sannan kun kasance akan gaba ta wutar jahannama, Ubangiji ta'ala ya tsamo ku daga wannan wato ainihin gabar ta wutar jahannama da Allah madaukakin sarki ya zamo cewa da kuke a kai, yanzu Allah ya tsamo ku dalilin zuwar addinin musulunci, dalilin zuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma dalilin karɓar wannan ƴan uwanta ta musulunci da kuka yi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo muku da ita. Haka nan Ubangiji ta'ala a suratul Ma'ida ya ƙara gaya mana cewa lallai ya yi kira ga masu imani su riƙe wannan ‘yan uwantar ta musulunci, wannan ‘yan uwantar da Allah madaukakin sarki ya sanya su ‘yan uwan juna dalilin imani, to su riƙe wannan ‘yan uwantar. Ubangiji ta ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya yi ridda daga cikin ku daga barin addininsa, ya ja baya ga barin addininsa, fa sawfa ya'ti Allah bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, da sannu Ubangiji ta'ala zai zo da wasu mutane waɗanda waɗannan mutanen Allah Maɗaukakin sarki yana son su, sannan kuma su ma suna son Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Ubangiji ta'ala sai ya gaya mana siffar waɗannan mutanen da Allah Maɗaukakin sarki zai zo da su. Allah ya ce: azillatan alal mu'minin, su waɗannan masu imanin ko waɗannan mutanen da Allah Maɗaukakin sarki zai zo da su, waɗanda suka kasance wato ainihin sun riƙi ‘yan uwanta ta juna tsakaninsu ta imani, sun kasance masu sauƙi ne, masu tausasawa ne, masu shimfiɗa fuka-fukansu ne ga waɗanda suka kasance masu imani. Sannan a izzatan alal kafiri, sannan masu nuna izza ne, masu nuna buwaya ne, masu nuna kaushin ɗabi'a ne ga waɗanda suka kasance kafirai. Sannan yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi don ɗaukaka karmar Allah. Wannan ayat ta suratul Ma'ida, saƙon da take isar da mu cewa lallai Ubangiji ta'ala ya kira masu imani su riƙe ‘yan uwantar da ke tsakaninsu da ‘yan uwansu masu imani. Sannan in har ba su yi hakan ba, Allah zai zo da wasu mutanen da suke son sa kuma yana son su. Sannan su za su kasance sun riƙe wannan ‘yan uwantar ta imani ta yadda za su kasance masu shimfiɗa fuka-fukansu da masu sauƙaƙawa ta ɗabi'a da hali ga waɗanda suka kasance masu imani, sannan masu kausasawa ga waɗanda suka kasance kafirai. Haka nan suratul Fath, Ubangiji ta'ala ya gaya mana siffa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suka karɓi yan uwanta ta musulunci da ke tsakaninsu. Ubangiji ta'ala ya ce: Muhammadur Rasulullah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne, jakade ne na Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya tabbatar da hakan, aya ana karantawa har kiyama ta tsayu, cewa lalle manzon Allah lalle ɗan aika ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce: wallazina ma'ahu, lalle waɗannan waɗanda suke tare da su na sahabbai, waɗanda suke tare da su, waɗanda suka karɓi wannan ƴan uwantar ta musulunci, Allah ya ce: ashidda'u alal kuffari, masu tsanani ne ga kafirai, masu wato ainihin tsananta wane ga waɗanda suka kasance ba masu imani ba. Allah madaukakin sarki ya ce: ruhama'u bainahum, amma fa su masu tausasawa ne da jin kai ne ga waɗanda suka kasance masu imani gare su, masu tausasawa ne ga ‘yan uwansu masu imani. Wanda yake nuna mana cewa lalle sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sun riƙi ‘yan uwanta ta musulunci, sannan sun riƙe ɗabi'a ta ‘yan uwanta ta musulunci ta yadda suka kasance masu tausasawa da masu tausasa mu'amala tsakaninsu da ‘yan uwansu waɗanda suke masu imani. Hakanan Ubangiji ta'ala a Suratul Hujurat ya tabbatar da lalle duk wani mai imani wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ɗan uwanka ne a musulunci, ɗan uwanka ne na imani, kuma wannan ‘yan uwantar Allah da kansa ne ya haɗa ta, kuma wannan ‘yan uwantar ba ta yankewa har abada. Ubangiji ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, lalle sanu dai su masu imani ‘yan uwan juna ne. Inna harfu nasbin ne wa takid, duk inda aka kawo inna tana ƙarfafa zance ne, sannan in aka haɗa inna da ma tana gabatar da ko tana fa'idantar da alhassun, taƙaice zance. Yanzu abin da Allah yake so ya ce da mu a ayar, kaɗai masu imani ‘yan uwa ne ga waɗanda suka kasance ‘yan uwansu na imani. Da haka su sun riƙe ‘yan uwanta ta imani, sannan kuma sun riƙe ‘yan uwansu waɗanda suka kasance masu imani a matsayin ‘yan uwansu na imani. Haka nan Ubangiji ta'ala ya tabbatar da cewa su waɗannan masu imanin waɗanda suka riƙi ‘yan uwanta ta imani, ‘yan uwantarsu ba ta yankewa har abada, wannan ‘yan uwantar wanzazziya ce. Ubangiji ta'ala ya ba mu siffa ta wato ainihin sahabbansa waɗanda suka riƙi wannan ‘yan uwantar ta musulunci. Ubangiji ta'ala ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, lalle waɗannan waɗanda suka zo bayan waɗancan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka karɓi ‘yan uwanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo masu da ita, ‘yan uwanta ta musulunci hannu biyu, suka riƙi ‘yan uwansu na imani a matsayin ‘yan uwansu, suka taimake su, suka ba su kariya, suka taimake su da dukiyoyinsu, suka taimake su da jikinsu da lafiyarsu. Allah ya ce lalle waɗanda suka zo bayansu, bayan waɗancan sun wuce, su kuma suna yin addu'a suna cewa rabbana ighfir lana, ya Ubangiji ka gafarta mana, wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, sannan ka gafarta ma ƴan uwanmu da suka rigaye mu a cikin imani. Sannan wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, ya Ubangiji kar ka sanya wato ainihin wani hasada da wani kyashi da jin zafi a cikin zukatanmu game da ƴan uwanmu waɗanda suka kasance masu imani. Kenan wannan ƴan uwantar ba ta yi expire ba kuma ba ta yanke ba. Masu imani da suka riƙi ƴan uwanta ta musulunci suna yin addu'a a bayan ‘yan uwansu waɗanda suka kasance masu imani sun shuɗe, suna yi masu addu'ar cewa Allah Maɗaukakin sarki ya masu gafara, su ma ya masu gafara a kankin kansu. Wannan yake tabbatar mana da cewa lalle ita ‘yan uwanta ta wato ainihin addinin musulunci ba ta yankewa. ‘Yan uwanta ta addinin musulunci wanzazziya ce har abada. Da ita wannan ‘yan uwantar ta addinin musulunci, Ubangiji ta'ala ya ba ta muhimmanci, ya muhimmanta ta ta yadda ya yawaita ambata mana ita a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan Ubangiji ta'ala ya sanya ma wannan ‘yan uwantar ta musulunci tana da wasu haƙƙoƙi waɗanda dole sai an kiyaye su sannan wannan ‘yan uwantar ta musulunci ke wanzuwa. Wannan ‘yan uwantar ta musulunci haƙƙoƙin sun kasu kaso biyu. Akwai haƙƙi na gama gari wanda ina da wannan haƙƙin a kanka a matsayina na musulmi, kai ma kana da wannan haƙƙin a kaina a matsayinka na musulmi. Sannan akwai haƙƙi keɓantaccen haƙƙi wanda ni nake da shi a kanka, wanda ni kaɗai na keɓanta da shi a kanka, wanda ya kasance mai imani, wanda ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So waɗannan haƙƙoƙin waɗanda suke wato ainihin gama gari wanda kana da su a kaina, ina da su a kanka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗe mana su a cikin hadisi, hadisin da babu ko shakka ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haqqul muslimi ala muslim sittun. Manzon Allah ya ce haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi Wanda ina da shi a kanku, kuna da shi a kaina, ƙwara shidda ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ci gaba da lissafawa. Na farko akwai ifsha'us salam. Manzo Allah a gabar hadisin ya ce idza laqitahu fasallim alaihi. In ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, haƙƙin da yake da shi a kanka kai mashi sallama. In kai ka haɗu da shi, haƙƙi ne kake da shi a kan sai maka sallama. Sannan in ya ma sallamar kamar yadda sallamar, ko kuma in na maka sallamar kamar yadda sallamar, wannan haƙƙi ne da muka yi tarayya da junanmu a cikinsa. Da haka nan wannan haƙƙin kuna da shi a kaina, ina da shi a kanku, kuma duk wani musulmi mai imani yana da wannan haƙƙin akan ɗan uwansa musulmi, in ya haɗu da shi ya masa sallama, sannan in ya masa sallamar ya karɓa sallamar. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa ira marida fa'udhu. Sannan in yayi rashin lafiya ka je ka gano shi. Wannan haƙƙi ne da yake da shi a kansa, ko haƙƙi ne da yake da shi a kanka a matsayinsa na mai imani. Sannan haƙƙi ne da nake da shi a kanku a matsayinku na masu imani, in na yi rashin lafiya ku gano ni, haka nan in kun yi rashin lafiya in gano ku. Wannan haƙƙi ne da muka yi tarayya da juna a cikinsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa idza mata fattabi'hu. Sannan in ya mutu ka je ka raka gawarsa, ka je ka yi jana'izarsa. Jana'izarsa ta kasu kaso biyu: ko dai ka je ka halarci jana'izarsa a yi masa sutura a sallace sa a ƙofar gidansa, na farko kenan. Na biyu kuma ka raka gawarsa har zuwa makwancinsa a binne sa a dawo da shi. To wannan shine haƙƙi da musulmi yake da shi akan kowane ɗan uwansa musulmi. Da haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza da'aka fa'ajibhu. In ya kira ka zuwa ga walima ko ya haɗa wata cin abinci ko wani buɗe baki ko wata walima a gidansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin haƙƙin da yake da shi a kanka wanda zai tabbatar da ƴan uwanta a musulunci, to in ya gayyace ka wannan walimar ko wannan cin abincin, to ka karɓa ka je. Da haka nan ba option ba ne aka baka in ka ga dama ka je, in ka ga dama kar ka je. In har aka gayyace ka, wajibi ne ka je wannan ka ansa wannan kiran, haƙƙi ne da yake da shi a kanka. Sai dai in ka je cin abin da aka baka a wurin walimar ko abin da aka gabatar maka a wurin ziyarar, kana da zaɓi, in ka so ka ci, in ka so ka bari. Manzon Allah ya bayar da wannan zaɓin, amma haƙƙi ne a kansa in ya gayyace ka ka amsa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa idza stansahaka fansah lahu. Sannan haƙƙin da muke da shi, kuke da shi, muke tarayya da juna a matsayin mu na masu imani musulmai a kai, in har na nemi nasiha gare ku to ku yi man nasiha, ko in ya nemi nasiha a wurinka to kai mashi nasiha. Wasu malamai suka ce ba sai in ya nemi nasiha ba, a'a, in ka ga ya dace kai masa nasiha to kai mashi nasiha, haƙƙi ne da yake da shi a kanka. Dukkaninmu masu imani musulmai, in ka ga ba daidai ba daga wurin ɗan uwanka musulmi, yana da haƙƙin ka je kai mashi nasiha, kai mashi irshadi, kai masa nusarwa cewa wani abin da kake aikatawa ba daidai ba ne. In har ba ka yi wannan ba, baka sauke nauyi da haƙƙi na ƴan uwanta na musulunci ba. Da haka nan kai kuma da aka zo a yi maka nasihar, kar ka ɗauki wani dimension ɗin daban, kar ka ɗauki wata fahimtar daban, ka ɗauka cewa ya sama ido, ka ɗauka cewa ai ƙila wata ni'ima ce Allah ya ma, hasada yake ma, ko wani abu daban. A'a, ka karɓi wannan nasihar hannu biyu. Duk abin da aka zo aka yi ma nasiha a kansa, ɗayan biyu ne: ko dai an ma nasiha kan abin da gaskiya aka faɗa kana aikatawa, in gaskiya ne ka karɓa ka gyara, in kuma ba gaskiya ba ne shikenan, kai ka san ba daidai kake yi. An fahimci wannan? Da haka nan wajibi ne, haƙƙi ne akan mu mu kiyaye yi ma 'yan uwanmu wato ainihin nasiha.
Sannan daga cikin haƙoƙin da muke da su, wanda ina da su kuna da su a kai, shine alwafa'u bil ahad, kiyaye alƙawari. Mun yi appointment ko na ɗauki wata amana da wani alƙawari da muka yi da kai, to ka kiyaye wannan alƙawarin da wannan amanar da ke tsakaninmu. Wajibi ne a kaina in kiyaye taka, wajibi ne a kanka ka kiyaye tawa. Ya ishe mu misali, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya buga mana mafi kyawun misali a wurin kiyaye alkawari tsakaninsa da ‘yan uwansa musulmai. Haka nan ɗaya daga cikin sahabbai yake bayar da labari, ya ce na taɓa yin wato ainihin cinikayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana tana nan cikin Kitabu Shifa na Qadi Iyad. Ya ce tun kafin zowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara da'awar manzanci, na yi cinikayya tsakanina da shi, sai ya zamo akwai ciko da zan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wancan lokacin. Sai na ce da shi, ka jira ni, zan je in kawo maka cikon. Da na tafi sai na manci, ban dawo ba sai bayan kwana 3. Sai na dawo, sai na tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zaune a nan inda na bar shi yana jira na. Da na dawo ya ce, ya hada faqad shakakta alayya, ya kai ne, hakika ka tsananta mani, ina nan kwana 3 ina jiran ka don ka zo ka cika alkawari. Wannan yake nuna maka irin yadda manzon Allah yake da cika alkawari tun kafin ya zama manzo. Yanzu ba kwana 3 ba, awa 3 kaɗai ka zauna kana jiran mutum. Anya akwai wanda zai iya zama jira awa 3 yana jiran wani? Ba ni tsammani. Amma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna kwana 3 yana jiran wani saboda ya tabbatar mana da nuna mana yadda yake da riƙon alƙawari da ciki alƙawari. Da haka nan Ubangiji ta'ala ya kira masu imani su riƙe alƙawari, sannan kar su ci amana da alƙawarin da ke tsakaninsu. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah ya ce, ya ku masu imani, kar ku ci amanar Allah, kar ku ci amanar manzon Allah, sannan kar ku ci amanonin da ke tsakaninku alhalin kuna cikin sani. Ubangiji ta'ala gashi yanzu an karanta mana aya yana faɗa mana, inna aradna al-amanata 'ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Kalli yadda amana ta yi karanci a cikin al'umma, yadda amana ta yi karanci a cikin mutane. Yanzu magidanci bai da tabbas ɗin matarsa za ta riƙe amanarsa. Magidanci bai da tabbas ɗin ɗansa da ya haifa zai riƙe amanarsa. Shugaba a ma'aikata bai da tabbas ɗin mataimakinsa ko yaransa za su riƙe amanarsa. Shugaba a shagonsa da yake jagoranta wanda yake da yara bai da amincin yaransa za su riƙe amanarsa. Talakawa ba su da amincin cewa in sun ɗauki amana sun ba ma shugabanninsu na jagorori na siyasa ko na gargajiya amana za su riƙe amanar. Kashi amana ta yi ƙaranci, ko manzon Allah ya ga mana cewa da an wulaƙantar da amana fantazir sa'a, to ku kirdaji zuwar tashin kiyama. Da haka nan yana daga cikin haƙoƙa da muke da su, wanda kana da su, ina da su, kowa yana da su, a matsayinku na masu imani musulmai, mu riƙe alƙawalla da amanonin da ke tsakaninmu. Sannan daga cikin haƙƙi da kake da shi, muke da shi, wanda manzo Allah ya ambata a wancan hadisin da muke bayani, shine wa iza a ɗasa fashammithu. Manzo Allah ya ce in yayi atishawa to haƙƙi ne yake da shi a kanka ka gaishe shi. Haka nan in yayi atishawa haƙƙi nake da shi akan ku ku gaishe ni. Yaya za ku gaishe da mutumin da ya atishawa? In ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, ku ce ya rahmakallah. In ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, sai ka ce da shi yarhamukallah. Sai ku ce da shi yarhamukallah, ba ya rahmakallah ba, yarhamukallah. Daga rahma ne sai ka ce yarhamukallah. Ya rahmakallah kuskure ne.
Yarhamukallah shine daidai. Haka nan in yayi atishawa ya ce alhamdulillah, ka gaishe shi ka ce da shi yarhamukallah. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da hakan. Kuma wanda yayi atishawa bai gode ma Allah ba, bai ce alhamdulillah ba, babu haƙƙi a kanka na ka ce da shi yarhamukallah. An fahimci wannan? Da haka nan haƙƙi ne wanda kowa da kowa daga cikin mutane yake da shi. Sannan daga cikin haƙƙin da nake da shi, kuke da shi a kaina, taimakon ɗan uwanka wanda ya yi zalunci, wajibi ne ka taimake shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yake ce da sahabbai: unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka azzalimi ko kuma wanda shi aka zalunta. Sahabbai suka ce: ya Rasulullah, mun san ya za mu taimaki ɗan uwanmu wanda aka zalunta, mu bibiyi haƙƙinsa, mu ƙwato masa haƙƙinsa. To amma yaya za mu taimaki ɗan uwanmu da aka zalunta? Manzo Allah ya ce ka taimake shi wurin mayar da haƙƙin mai haƙƙi zuwa gare shi, ka taimake shi ya mayar da haƙƙin wanda ya zalunta, ka taimake shi. Da haka ina da wannan haƙƙin a kanku, kuna da wannan haƙƙin a kaina. Idan kuka ga na yi zalunci, ku kama hannaye na ku ƙwato ma wancan mai haƙƙin haƙƙin daga wuri na, ku maida mashi haƙƙinsa, kun taimake ni. Sannan in na ga kun yi irin wannan, nema in taimake ku in ƙwato haƙƙin wancan mai haƙƙin in maida mashi, na taimake ku. Saboda in har muka bar ko kuka bar ni da wannan haƙƙin ko na bar ku da wannan haƙƙin, aka je kiyama, ɗayan uku ne. Duk wanda ya zo da haƙƙin wasu a kansa, ɗayan uku ne. Malamai suka ce duk wanda ya ci haƙƙin mutane, in ba mu misali, sai na yi shugaban ƙaramar hukuma na ƙaramar hukumarmu, sai na saci kuɗin ƙaramar hukuma. Yanzu haƙƙin da kuke da shi a kaina, ku ƙwato wannan kuɗin na haƙƙin al'umma ku maida mashi, ku maida masu, kun taimake ni. Malamai suka ce wannan haƙƙin na mutane da na ci na mutanen ƙaramar hukuma, hanyoyi ƙwara uku ne kaɗai zan iya kuɓuta da su. Na farko, ni a kankin kaina in dawo da ma mutane haƙƙinsu, in zo in masu bayani: jama'a, lokacin da na shugaban ƙaramar hukuma na saci kuɗin ku kaza, don haka ga suna maido, ku zama shaida. To daga lokacin na barranta daga wannan haƙƙin da naku a kaina. In kuma kuɗin yanzu sun ƙare, babu su, ba yadda za a in maido su, to in zo in maku bayani: jama'a, ga haƙƙin ku na ɗauka lokacin da ne shugaban ƙaramar hukuma, da haka yanzu babu wannan kuɗin da zan iya maido maku, da haka na maku bayani, na gaya maku gaskiya, ku yafe ma. Haka malamai suka ce in suka yafe ma, shikenan ka kuɓuta daga wannan haƙƙin. In kuma ba su yaye ma ba, wasu malaman suka ce tun da ka hito ka bayyana ka tuba kenan, to Allah madaukakin sarki in an je kiyama zai biya maka wannan haƙƙin daga taskarsa, daga cikin taskokinsa, da haka sai Allah ya biya. In kuma mataki na uku, baka yi wancan baka maido haƙƙin ba, kuma ka yi ma mutane bayanin ka ci haƙƙinsu ba, a'a, ka zauna har ya kasance aka je kiyama, to nan ne hadisin al-muflis yake aiki. To anan kuma sai ka biya wannan haƙƙin, kowa sai an biya shi haƙƙinsa. Da haka kenan in kuka ga na ci haƙƙin wasu ko na ga kun ci haƙƙin wasu, na ɗauke, na ɗauko ko na ƙwato wannan haƙƙin aka mayar da shi, na taimake ku, kun taimake ni. Da haka wannan haƙƙi ne da kuke da shi a kaina, da nake da shi a kanku, dukkan mu masu imani sun tarayya a cikin wannan haƙƙin. Sannan daga cikin haƙƙin da muka yi tarayya a ciki shine barin bibiyar al'aura da aibobin junanmu. Kar in bibiyi al'aura da aikin da wane yake aikatawa a ɓoye, kai ma kar ka bibiyi aikin da nake aikatawa a ɓoye. A ba ruwanka da abin da nake aikatawa a ɓoye. Allah ya rufa min asiri, to ka rufa min asiri, ko da ka san cewa ina aikata wannan aikin. Ubangiji ta'ala, Suratul Hujurat, yana gaya mana cewa kar mutane su riƙa binciken kwakwaf Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Allah ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan? Allah ya ce fakarihtumu. Haka Ubangiji ta'ala ya hana mu mu yi irin wannan binciken kwakwaf ɗin, bibiyar al'auran mutane da bibiyar labarinsu da neman ka san me suke aikatawa a ɓoye. To ƙin yin hakan a haƙƙi ne da nake da shi a kanka, kar kai man nima kar in ma. Da haka nan duk wanda yake bibiyar al'auran mutane, yake bibiyar sai ya fallasa abin da suke aikatawa a ɓoye, shi ma ya jira nashi, Allah zai fallasa nasa aikin. Haka abin da ake so, in ka san mutum na aikata ba daidai ba, haƙƙin da yake da shi ka je kai mai nasiha. In ba za ka iya mai nasiha ba, ka kyamaci abin, kar ka je ka fallasa shi. Haƙƙi ne da yake da shi a kanka. Sannan daga cikin haƙƙoƙan da muka yi tarayya da juna a cikinsu akwai taimakon wanda yake a cikin damuwa, wanda yake a cikin yanayi na kunci. Wajibi ne in ina cikin yanayi na kunci ku taimake ni, ni ma wajibi ne in na fahimci kuna yanayi na kunci in taimake ku. Ina in mun fahimci duka waɗannan haƙoƙan da muka yi tarayya a cikinsu, wasu haƙoƙa ne da da za mu kiyaye su, za mu yi aiki da su, za su taimaka mana wurin tabbatuwar uwanta ta musulunci, za su taimaka mana wurin tabbatuwar soyayya da ƙauna tsakanin masu imani. Sannan waɗannan haƙoƙan, akwai haƙoƙa waɗanda suke keɓantattu wanda ni muke da su a kanku, wanda ku ba ku da su a kaina. Daga cikin waɗannan haƙoƙan da muke da su a kanku shi ne, in kuka fahimci ina da matsi, ina da buƙata, to ku taimake ni. Wannan haƙƙi ne da muke da shi a kanku. Duk wani musulmi mai imani in ya fahimci ɗan uwansa musulmi yana cikin matsi, yana cikin damuwa, yana cikin hali na jarabawar rayuwa, to wajibi ne a kansa ya taimake shi. Me yasa shi bai zama wajibi a kan shi ba shi ɗayan? Saboda shi bai da abin da zai taimaka mashi, amma shi yana da abin da zai taimaka mashi, to yanzu wajibi ne a kan shi ya taimaka mashi. Mutane suna da wani abu, za su fahimci malaminsu ko jagoransu da yake jagorantar su a fuska ta addini, ko limaminsu ko mai karantar da su, yana cikin yanayi na kunci, yanayi na matsi na rayuwa, amma ba za su iya taimakonsa ba. Da wani ba zai zo da tunaninsa zai ba su ba, ya kamata mu taimaki malam wane, ya kamata mu taimaki limamin mu wane. To ku sani cewa duk lokacin da ya zamo cewa yana da irin wannan damuwar, yanzu wajibi ne akan ku ku taimake shi. In ba ku taimake shi ba, kun tauye wani haƙƙi na musulunci da ya ɗora maku a kansa da ba ku biya ba. Sannan daga cikin haƙƙoƙan da ɗaiɗaikun mutane suke da shi a kan saura, wanda muke da shi a kan ku, shi ne umarni da kyakkyawa. Lallai wajibi ne a kan ku, in kuka ga ina ba daidai ba, ku zo ku yi man umarni da aikata daidai. Me yasa ni bai zama wajibi ba sai na zo ne maku umarni da kyakkyawa? Ni dama ba daidai nake yi ba, ku kuma kun fahimci ba daidai nake yi ba. Da haka wajibi ne yanzu a kan ku, ku zo ku yi man nasiha, ku yi man wa'azi, ku jawo ni daga hanya wadda take ta halaka. In kuma ba ku aikata hakan ba, in aka je kiyama, sai wannan mutumin da kuka gan shi akan ɓata kuka ƙyale shi har ya halaka, sai ya yi shari'a da ku gaban Allah madaukakin sarki cewa kuna kallonsa yana aikata ba daidai ba, kun ƙi ku hana shi. Haka nan wannan haƙƙi ne da muke da shi a kan ku, ko haƙƙi ne da ɗaiɗaikun mu suke da su a kan mu, in har muka fahimci suna kan ba daidai ba. Sannan wajibi ne ya zamo cewa kuna kawar da kai akan kusakurin ‘yan uwa. In kuka ga na yi maku ba daidai ba, to haƙƙi ne da nake da shi akan ku, ku kawar da kai ku yi yafiya. Me yasa ya zama haƙƙi ne da nake da shi ni akan ku, ku ne zama haƙƙi ne ba a kaina? Saboda ni ne ba daidai ba, ni ke yin ba daidai ba, ku kuka fahimci na maku ba daidai ba, Yanzu abin da ke kanku, ku yi haƙuri, ku kawar da kai, ku yi nuna man kaza ba daidai ba ne, ya kamata ka yi kaza. Wannan haƙƙi ne da muke da shi a kanku. Sannan daga cikin haƙƙin da muke da shi a kanku ko ɗaiɗaikunmu suke da shi a kanmu, shi ne zamo cewa lallai an taimaka ma mutumin da aka fahimci cewa yana da matsaloli ta dukkanin rayuwarsa. To duk wata hanya da aka fahimci yana da matsala, to wajibi ne mutane su yi tarayya wurin ganin ya za su taimake shi ta fuskar rayuwarsa da mabambanta, imma ta fuskar addininsa, ko ta fuskar iyalinsa, ko ta fuskar 'ya'yansa, ko ta wato ainihin fuskar rayuwarsa ta yau da kullum. Ta dukkanin rayuwarsa wajibi ne, haƙƙi ne da yake da shi ko nake da shi akan ku, ya zama cewa an kiyaye wannan haƙƙi. Waɗannan su ne wasu daga cikin haƙƙoƙa waɗanda suke haƙƙi ne na keɓantacce wanda ni nake da su a kanku. Sannan waɗannan haƙoƙan, akwai wuraren da ake iya gane mutane suna aiki da waɗannan haƙoƙin. In har mutane sun kiyaye waɗannan haƙoƙin na gama gari da haƙoƙi na ɗaiɗaiku na juna, to lallai in har suna yi, akwai wuraren da ya kamata a gane waɗannan haƙoƙan, a ga sun bayyana, a gane cewa suna kiyaye ‘yan uwanta ta musulunci ta yadda sun kiyaye wannan haƙoƙan na ‘yan uwanta. Daga ciki wuraren da ake so a ga ‘yan uwanta ta musulunci ta bayyana, akwai ta fuskar taimakekeniya na juna. Ana so masu imani su zamo suna taimakekeniya tsakaninsu, suna taimakar junansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana cewa al-mu'minu kal-mu'min, al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan. Shi mumini duk inda yake da ɗan uwansa mumini kamar gini ne. Manzo Allah ya ce ya shuddu ba'dahu ba'da, sashen sai yana ƙarfafar sashi. Haka nan kenan wannan hadisin yana kira ga masu imani su zama sun ƙarfafi junansu, suna taimakai keniya tsakaninsu ta yadda sashen su zai taimaka ma sashi. Ya zama cewa akwai taimakekeniya tsakaninsu, akwai wato ainihin close relationship ta fuskar taimakekeniya tsakaninsu. Wannan shi ke tabbatarwa da nuna cewa akwai ɗan uwanta ta musulunci a tsakaninsu. Sannan daga wuraren da ake gane akwai ‘yan uwanta ta musulunci, a ga masu imani akwai jin kai a tsakaninsu, akwai tausasawa a tsakaninsu, akwai attarahum a tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya ba mu labarin masu imani yadda suke wurin kyautatawa da nuna tausayi da jin kai tsakaninsu ga masu imani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce matsalin mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamasalil jasadil wahid. Manzo Allah ce misalin muminai a wurin jin kansu da tausasawarsu da soyayyar junansu kamar misalin gangar jiki gwara ɗaya ce. Manzo Allah ya ce izashtaka minhu udwun wahid, in gaba ɗaya ta samu ciwo a cikin gangar jiki, tashaka lahu sa'irul jasad ko tada'a lahu sa'irul jasad, baki ɗaya gangar jikin zai himmantu, zai yi haɓɓasa, zai tashi wurin nema ma wannan gaɓar ƙwara ɗaya magani. Idan da yatsan mutum zai samu ciwo, baki ɗaya gangar jiki zai tashi wurin nema ma mai wannan wato ainihin yatsan ƙwara ɗaya magani. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bisahari wal humma, za su taimaka ma wannan gabar da ke ciwo ta hanyar yin ƙin bacci da kuma masassara. Ɗan kankara ne kawai zai kama ka, amma ga baki ɗaya jikinka zai ɗauka, zai zamo cewa masassara ta rufe ka, sannan za ka gagara yin bacci saboda gaba ƙwara ɗaya da take ciwo a jikinka. Manzo Allah abin da yake so ya nuna mana a hadisin, haka ake so masu imani su kasance. In wani daga cikinsu ya samu matsala, to su ɗauka matsalar dukkansu ta shafa. In wani daga cikinsu ya samu damuwa, damuwar su ɗauka dukkansu ta sama.
In wani daga cikinsu ya samu alkhairi, alkhairin ya haɗe dukkaninsu. Duk abin da ya shafi ‘yan uwansu masu imani ya kasance ya shafe su baki ɗaya. Kalla ɗabi'ar mutane a yanzu, matsala ake ciki ta rashin zaman lafiya, matsala ake ciki ta rashin kwanciyar hankali, ta kidnapping, ta waye ta waye, ga sunan. Amma kullum nasiha ake, wa'azi ake yi cewa a yi addu'a, a yi addu'a, ‘yan uwanmu musulmai da suke hannun mutanen nan Allah ya ba su mafita, ‘yan uwanmu da suke ɗaukewa Allah ya kare su, a yi ma mutane addu'a, ‘yan uwa masu imani. Amma idan da za a rufe duk yawan munna a cikin masallacin na, a ce babu wanda zai fita, Allah ya turo mala'ikan mutuwa, sai wanda a cikin satin na ya ɗaga hannu ya yi ma musulman da ke hannun waɗancan kidnappers ɗin addu'a, to za ka sha mamakin wanda zai fita. Wannan yake nuna mana cewa abun ba ma ji har a zuciyarmu cewa ya shafe mu. Irin wannan mummunan ɗabi'ar ta Bahaushe cewa in jifa ta tsallake kanka to ta faɗa ma kan kowa, ita ce ke tare da mu. Za a ce a yi addu'a, a yi addu'a, a yi kaza, amma ba ma yin addu'a. To inda muna jin ‘yan uwanta ta musulunci, za mu gagara yin bacci saboda ‘yan uwanmu da ke hannunsu musulmai. Za mu gagara yin bacci saboda ‘yan uwanmu da ake azabtarwa a ƙasashe, ga sunan a Falasɗin, ‘yan uwa musulmai da ake kashewa, ake azabtarwa, ake wulaƙantarwa. Ya kamata mu gagara yin bacci, mu zubar da hawaye, mu yi kuka, mu yi addu'a, mu yi azumi, mu yi sadaka don Allah ya ba su mafita. Amma waye ke yi daga cikinmu? Wannan yake nuna mana ukuwa islamiyya, ‘yan uwanta ta musulunci ta yi karanci a cikin al'ummar musulmi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kiran mu mu kasance duk abin da ya shafi musulmi na rashin jin daɗi mu ɗauka dukkaninmu ne ya shafa. Za ka samu maƙauci ɗan uwansa maƙauci musulmi zai kwana bai ji ba, bai ci ba, ‘ya'yansa ba su ci ba, iyalinsa ba su ci ba, bai sani ba. Iyalinsa su kwana ba lafiya, bai sani ba. Babu ukuwa islamiyya. To lalle mu sani cewa na daga cikin hanyar da ake gane akwai ukuwa islamiyya a cikin mutane ya zamo akwai jin kai a tsakaninsu. Zai tabbatar maka babu jin kai a tsakanin mutane. Ka kalla a yanayin da muke fama da shi na tashin kayan masarufi da kayan rayuwa da kayan abubuwa na more rayuwa da suka yi tsada, ana complain dala ce, dala ce, dala ce. Yanzu ga dalar ta sauka, saboda babu jin kai, babu tausayi ga wurin 'yan kasuwarmu, ba su sauke kayan ba. Sai su ce ai tsayin kayansu ne da kafin dalar ta sauka su ne suke har yanzu ba su ƙare ba. Kuma wallahi daga cikinsu abin da suka sauyo shekara ɗaya baya shine har yanzu bai ƙare ba. Da yawa daga cikinsu abin da suka saya kafin dalar ta tashi har shekara ta kai ba zai ƙare ba. Shi ne dai suke fitowa suna saida wa mutane, suna gallaza ma mutane, suna sa masu tsananin rayuwa. Wannan shi ke nuna mana cewa babu jin kai tsakanin masu imani, babu tausasawa. Su ko masu imani, Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana cewa ashidda'u 'alal kuffari amma ruhama'u bainahum, masu jin kai ne, masu tausasawa ne tsakaninsu. To ina tausasawar tsakaninmu? Sannan na daga cikin wuraren da za a gane cewa akwai ‘yan uwanta ta musulunci, ya zamo cewa musulmai suna taimakekeniya tsakaninsu, in ma ta aikin gayya, in ma ta wato ainihin wani ɗan uwa ya samu matsala, su haɗu su nuna damuwarsu akan matsalar, su haɗa kuɗi su taimake shi. Da yawa za ka samu wasu za Allah zai masu jarabawa su kwanta, wasu sun ƙarar da rayuwarsu ta fuskar karantar da ku addini, hidimta ma addini, amma su kwanta ba su lafiya, ya zama cewa abin da za su ci na gagararsu. Ba za a yi aikin gayya ba da zai taimaka wurin ganin an taimaka ma al'umma. Daga cikin abin da zai nuna mana cewa babu ukuwa islamiyya tsakaninmu, nan a cikin unguwanni in ka shiga za ka ga ga unguwa nan Kwatoci sun caɓe, kowa yana kallo, amma babu wanda zai yi tunanin ya za a yi a haɗu wurin gyara wannan kwatocin don ya zamo cewa ni na ji daɗi, wancan ɗan uwa na ji daɗi, wancan ya ji daɗi. Kowa sai ya sa ido, tunda ba ta gidan shi bace bata dame shi ba, ko tunda ba ta ƙofar gidan shi ta bi ba bata dame shi ba. Wannan ke nuna mana babu ukuwa islamiyya. Sannan muna kallo a cikin unguwanninmu, yaro zai taso zai samu fanɗara, yaro zai taso ya sauka kan turba ta tarbiyya. Ni ina kallo, kai kana kallo, mu muna kallo, mu ƙi taro shi, mu ƙi jawo shi a jiki, mu nuna mashi abin da ya dace, mu ƙyale shi har sai ya kai lokacin da ba a iya tankwara shi. Me yasa? Saboda ba ɗana ba ne, ba ɗanka ba ne, ba ɗanmu ba ne, bai shafe mu ba, bai da alaƙa da ni, dan haka sai in janye hannuna. Haka wannan yana nuna mana babu ukuwa islamiyya. Ɗa za a ga ba ya yi ba daidai ba, maƙoci ya kama ɗan maƙocinsa ya masa hukunci, ya ladabtar da shi, ya nuna mashi ba daidai ba. Maƙocinsa ya hito ya yi faɗa, ya yi zage-zage saboda an ladabtar da ɗansa, an nuna mashi ba daidai ba. Ina nuna mana babu me, babu ukuwa islamiyya. To duka waɗannan abubuwan sai sun tabbata ne suke tabbatar da akwai ukuwa islamiyya, akwai ƴan uwanta tsakanin masu imani. Wannan ƴan uwantar, ƴan uwa masu albarka, wani hanyoyi ne za mu bi wurin ya zamo cewa mun tabbatar da wannan ƴan uwantar a cikinmu? Akwai hanyoyi masu yawa, a gurguje zan ambaci hanya 10 wadda idan muka bi ta da lalle za mu tabbatar da ‘yan uwantar musulunci a tsakaninmu. Sannan wannan ‘yan uwantar za ta haifar da soyayya da taimakekeniya da ƙaunar junanmu. Hanya ta farko, bayan da ɗan uwanka musulmi labarin kana son shi, ka ga malam abu kana ƙaunar shi. Ai dama manzo Allah ya gaya mana al'arwahu junudun mujannada, su zukata wasu runduna ne da Allah madaukakin sarki yake haɗa su. Haka nan zaka ga mutum ka ji kana ƙaunar shi, to wannan da ka ji kana ƙaunar shi, ka je ka gaya mashi cewa kana son shi, shi ma zai ji yana son ka. Haka nan tuna an samu ƙullatayyar ne soyayya ta ƴan uwanta ta musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana suna zaune a cikin sahabbai, wani ya ce ga na can ya wuce, ni kau ina ƙaunar shi saboda Allah. Manzo Allah ya ce ka gaya mashi? Ya ce a'a. Manzo Allah ya ce tashi ka je ka gaya mashi. Da haka na daga cikin hanyar da za ta tabbatar da ƴan uwanta a cikin mu, ƴan uwanta ta musulunci ta dabbatu a cikin mu. In ka ga ɗan uwanka musulmi kana ƙaunarsa saboda Allah, ka je ka bashi labari, wani eh ina son ka saboda Allah, haka Allah da na so ka dan shi ya haɗa mu baki ɗaya su mu. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu da ke tabbatar da ƙauna da ‘yan uwanta ta musulunci tsakanin mutane, neman addu'a wurin ‘yan uwa musulmai. Ka je ka samu ɗan uwa musulmai, wane ina da buƙata ga Allah kaza, ko ina neman kaza, ina da kaza na alkhairi da na sa gaba, da Allah ka taya ni da addu'a. Har a zuciyarsa zai ji cewa kana son sa, zai ji cewa ka damu da al'amarinsa, kuma kana kallon yana da wani matsayi a wurinka da har ka zo ka nemi ma addu'a. Da haka wannan zai sa ya ji yana ƙaunar ka. Da haka neman addu'a wurin ‘yan uwa musulmai cewa wane ka taya ni da addu'a, na sa al'amari kaza gaba, Allah ya taimake ni in samu, ko ka sa ni addu'a ina da buƙatu wurin Allah. Hakan na sa wanda kai ma wannan ya ji yana ƙaunar ka, ya ji yana son ka. Sannan abu na biyu da yake tabbatar da soyayya ta ‘yan uwanta ta musulunci a cikin mutane, akwai fuskantar mutane da annashuwa da farin ciki da murmushi. Lokacin da ka taho ka haɗu da ɗan uwanka, ka sakan masa fuska, ka yi masa murmushi, ka yi masa wato ainihin annashuwa, wannan zai sa ya fahimci cewa wane yana ƙaunata, wane yana da alaƙa mai kyau tsakanina da shi. Amma ba ka taho ba irin maganar nan da Allah yake cewa abu sankan ɗarira, da kaga fuskar mutum babu annashuwa, babu farin ciki, babu walwala a tare da shi, wannan zai nuna cewa shi wannan da ka haɗu da shi ka haɗe fuska, ka ɗaure, ka ɓata rai, zai riƙa tunanin to wane mene mashi, shin wane ko dai hasada yake man, Ko yana jin zafi ko kuma yana ƙiyayya da ni, bai ƙaunata. Amma farin cikin da zaka haɗu da shi, ka sakar masa fuska, kai mashi murmushi, zai nuna mashi cewa kana ƙaunar shi, akwai ‘yan uwanta ta musulunci a tsakaninku. Sannan hakan zai baka damar kuma ka samu lada. Ka haɗu da shi, ka mashi murmushi, ka mashi annashuwa, ka saka mashi fuska. Manzo Allah ya ce at-tabassumu fi wajhi akika laka sadaqa. Murmushin da za ka yi ga fuskar ɗan uwanka, manzo Allah ya ce sadaka ne gare ka. Kenan wannan yana tabbatar da ƙauna a tsakanin ‘yan uwanta ta musulmai lokacin da suka kiyaye annashuwa da murmushi tsakaninsu da ‘yan uwansu masu imani. Sannan daga cikin abu na huɗu da zai tabbatar da ƙauna da soyayya tsakanin masu imani, in ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, ka fara yi masa sallama kafin shi yi ma sallama. Sannan ka yi mashi musafaha, ka ba shi hannu ku gaisa. Fara yi mashi sallama zai nuna mashi cewa eh, wane bai da girman kai, sannan wane yana ganin cewa ina da ƙimar da in ya haɗu da ni zai man sallama. In yi mashi sallama, kai kana ga jiran sai ya ma sallama, wanda yana nuna cewa in bai ma sallamar ba, kai ba za ka yi mashi sallama ba. Za ka sai kai ga kai kana jiran yi ma, shi yana jiran yi ma kai mashi, sai a haɗu da juna, sai kowa ya saba ya wuce ba tare da an kowa sallama ba. To ita kuma sallamar na farko, abu na farko, ka haɗu da ɗan uwanka musulmi kai masa sallamar, wannan yana sa mutum ya ji ƙauna da soyayya a tsakanin kuma. Za Allah ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun zama masu imani. Sannan walan tu'minu hatta tahabbu, sannan ba za ku zamo cikakkun masu imani ba har sai kun so juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ala adullukum bima idza fa'altumuhu tahabbtum, shin ashe ba zan ba ku labarin abun da idan kuka aikata shi ba za ku so juna? Sahabbai suka ce ƙwarai ya Rasulullah, ka ba mu labari. Manzo Allah ya ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku, za ku so junanku. In kuma kuka so junanku, za ku shiga aljanna. Kenan ka haɗu da ɗan uwanka kai mashi sallama zai sa ya ji ne ya ji yana ƙaunar ka, yana son ka, sannan ka samu lada ta yin sallama. Da haka nan daga cikin abubuwa ko abu na huɗu da ke sa mu so junanmu shine yin sallama da yin musafaha da juna. Sannan daga abubuwa ko abu na biyar da ke sanya mu samu soyayyar junanmu, lokacin da na ɗauko wani al'amari, ku tsaya gefe na, ku nuna man supporting, ku nuna man goyon baya, wannan zai sa in ji cewa mutanen nan suna tare da ni kuma masoyana ne. In muka ga wani ɗan uwanmu musulmi mai imani ya ɗauko wani abu na alkhairi, mu mara mashi baya, mu ƙarfafi gwiwarsa, mu kasance tare da shi, wannan zai sa ya gane cewa eh, waɗannan ƴan uwana ne kuma suna so na sun da suna goyon bayana. Da haka goya ma ƴan uwan musulmi baya cikin abubuwan da suka sa gaba na alkhairi yana wanzar da soyayya a tsakanin musulmai. Sannan daga cikin abin da ke tabbatar da soyayya a tsakaninmu, bayan ka tsaya ma mutum, ka nuna mashi goyon baya, to ka zamo cewa ka zama wani mento nashi, ka zama wani bango da zai riƙa jingina a cikin al'amarin da ya sa gaba, ya zamo cewa kai ka zama wata majinginarsa da in matsala ta taso zai zo ya nemi shawara wurinka kuma za ka ba shi shawara, zai zo ya kawo ma matsalarsa kuma za ka warware mashi, ka ba shi shawarwari. Hakan zai sa ya fahimci cewa kana son shi kuma zai ji yana ƙaunar ka kuma kai ma za ka ƙaunace shi. Sannan na daga cikin abubuwan da ke sa mu so juna, mu tsaya mu taimaki junanmu lokacin da nake cikin buƙata, kai ma kake cikin buƙata. Duk inda ka taimake ni a buƙata ta har nai a cibe, zan ji kan ina son ka saboda ka taimake ni a wurin samun wannan buƙatar. Ni ma in na taimake ka, na tsaya maka har ka samu abin da kake so, ba za ka manta da wannan alkhairin ba, kuma za ka tabbatar da cewa ni masoyinka ne saboda na tsaya maka wurin wannan alkhairin. Sannan ziyara, yawaita ziyarar ɗan uwa musulmi, wannan yana sa ya nuna cewa ko ya fahimci cewa akwai soyayya tsakanin ku.
Sannan hakan zai sa ya ji yana ƙaunar ka, kuma za ka ji kana ƙaunarsa. Sannan bayar da abu na 10 na ƙarshe, bayar da duk wani haƙƙi da yake da shi wanda ka tabbatar da haƙƙi ne da yake da shi a kanka, to ka kiyaye masa wannan haƙƙin, zai sa ya ji yana ƙaunar ka. Baka wulaƙanta sa ba, baka yi mashi kallon banza ba, baka ɗauke shi sakare ba, bai ma sallama baka ki ansawa, bai ma duk wani haƙƙi na shi ka kiyaye. Wannan zai sa ka ya fahimci cewa kana girmama shi, kana mutunta shi, sai ya ji yana ƙaunar ka. Waɗannan abubuwan ƙwara 10 suna daga cikin abubuwan da suke tabbatar da ƙauna da soyayya da tabbatar da ko ƙara tabbatuwar ‘yan uwanta ta musulunci da ƙara tabbatar da ƙauna a tsakanin musulmai. Wannan ‘yan uwanta ta musuluncin tana da wasu amfanoni. Kasan duk abin da Allah madaukakin sarki ya ce masu imani su yi, to ba haka nan yake tafiya ba. Akwai wani amfani da in masu imani sun aikata za su samu. To akwai amfanoni ƙwara huɗu da za mu ambata. Na farko, shiga aljanna. Mun ji hadisi, manzon Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi me? Har sai kun so juna. Ba za ku so juna ba har sai kun yi me? Kun yaɗa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da in kuka yaɗa sallama za ku yi me? Za ku so juna. In kuma kuka so juna, me za a yi? Za a samu shiga aljanna. Shi kai ga baki ɗaya kiran da hukumar islamiyya, yan uwanta ta musulunci take shi ne a juna. Da haka kenan son juna ƙarƙashin umbrella da yan uwanta ta musulunci na sa mutum ya samu aljanna. Sannan takan sa mutum ya samu inuwa, ya samu kansa a cikin inuwar tashin kiyama, ranar da duk Allah ya dinga mana misali da buga mana misali ga yanan wurare daban-daban cikin Qur'ani. Mutane za su zo a hirgice cikin tashin hankali da bala'i da razani na irin kiyama, amma akwai wasu bayin Allah da su duk wannan razanin da tashin hankalin ba su sanin an yi shi. Me yasa? Saboda sun yi wasu ayyuka. Daga cikin ayyukan akwai mutane ƙwara biyu da suka so junansu a nan duniya, sun tsayi hakan akan suna son junansu don Allah, sannan kuma sun rabu akan suna akan Allah. Allah ya haɗa su kuma akan wannan suka rabu. Da haka wannan zai sa su samu kansu a cikin inuwar al'arshi. Da haka daga cikin alfanu na kasantuwar ko wanzuwar ‘yan uwanta ta musulunci akwai samun inuwar al'arshi a gobe kiyama. Sannan daga cikin amfanin ‘yan uwanta ta musulunci akwai samun soyayya tsakanin musulmai. Duk inda ‘yan uwanta ta musulunci ta tabbata, to lalle hakika za a samu ‘yan uwanta a tsakanin musulmai, za a samu soyayya a tsakaninsu. Sannan abu na huɗu da ‘yan uwanta ta musulunci take amfanar da mutane, samun ko kauce ma samun rarrabuwar kai. Za a samu sauƙin rarrabuwar kai a cikin al'umma saboda akwai ‘yan uwanta ta musulunci a tsakaninsu, akwai jituwa a tsakaninsu, akwai fahimta mai kyau a tsakaninsu dalilin ‘yan uwanta ta musulunci da suke da ita a tsakaninsu. Lokaci yayi, akwai wasu abubuwa ƙwara 10 da na so mu ambata, waɗanda su za su kiyaye mana dukkanin waɗannan abubuwan da muka ambata, su za su sa mu kiyaye wannan ‘yan uwantar ta musulunci. Su ma zan ambace su ba tare da bayani ba a gurguje. Na farko, taimakon ɗan uwanka musulmi wurin gyaruwar al'amuransa. In ka ga yana da matsala, to ka taimake shi har al'amuransa su gyaru, al'amuransa su daidaita. Wannan na kiyaye ‘yan uwanta tsakanin musulmai. Zai ji cewa wani ɗan uwana ne, yana so na da alkhairi. Sannan na biyu, ya zamo cewa ka ɗabi'antu da kyakkyawar ɗabi'a. Ɗabi'antuwa da kyakkyawar ɗabi'a yana kiyaye ‘yan uwanta ta musulunci. Ni na zama mai kyakkyawar ɗabi'a, kai ka zama mai kyakkyawar ɗabi'a, wancan ya zama mai kyakkyawar ɗabi'a, dukkaninmu mun zama masu kyawawan ɗabi'a, kenan za mu zauna da junanmu mai lafiya. Hakan sai ya kiyaye mana ‘yan uwantanmu ta musulunci. Amma in ni na zama mai gurɓatacciyar aƙida, duk muka zama mai masu gurɓatattun aƙidu ko masu gurɓataccen ɗabi'a, sai in yi faɗa da wancan, kai kai faɗa da wancan, wancan ya faɗa da wancan, saboda babu kyakkyawar mu'amala, babu kyakkyawar ɗabi'a, sai ƴan uwantar ta musulunci ya ta samu rauni, sai ƴan uwantar ta musulunci ta samu tazaro, ta samu koma baya. Sannan in kiyaye, ka kiyaye Duk wani abin da zai kai ka ga cutar da musulmi, wannan yana sa ya kiyaye ‘yan uwanta ta musulunci kar ta samu matsala. Ban cutar da kai ba, to don me zaka ji kana kina? Baka cutar da ni ba, don me zan ji ina kinka? Ai mutum in har ka san ba za ka amfanar da mutum ba, kar ka yadda ka cutar da shi. In ka san ba za ka faranta mai rai ba, kar ka yadda ka bakanta mashi rai. Sannan in ka san ba za ka taimake shi wurin samun buƙatar shi ba, kar kuma kai mai zagon ƙasa wurin samun buƙatar. Waɗannan abubuwan suna da muhimmanci. Sannan kar ka cutar da musulmi. Daga cikin abin da ke kiyaye mana ‘yan uwanta ta musulunci, kar ka cutar da musulmi a cikin dukiyarsa, kar ka cutar da shi a cikin iyalinsa, kar ka cutar da shi a cikin duk wani haƙƙi da yake da shi, kar ya zamo cewa yana samun wata cutarwa daga gare ka. Hakan zai kiyaye ‘yan uwanta ta musulunci a tsakaninka da shi. Sannan kar ka cutar da shi a cikin wato ainihin mutuncinsa, kar ka ci mutuncinsa, dan duk wanda ka ci mutuncinsa daga ranar ka ɓata alaƙa ka tsakaninka da shi, ka ɓata ‘yan uwantar musulunci tsakaninku. To ka kiyaye mutuncin mutane, kiyaye mutuncin ‘yan uwanmu zai wanzar mana da samun ‘yan uwanta kyakkyawa tsakaninmu. Sannan kar ya zamo cewa mutane suna yin cinikayya akan cinikin ‘yan uwansu. Na fahimci Malam Abu ya ƙulla ciniki na mota, zai sai mota tsakanin shi da wani, to kar ni in zo in shigo daga baya in lalata cinikinsa, in ɗora wani abu shi a fasa sai da mashi, sai ya je me, sai ya je yana ƙina, sai wata gaba ta ba gaira babu dalili sai ta auku. To wannan kiyaye cinikayya, kar ka yi cinikin wani akan wani, yana tabbatar mana ko kiyaye mana yan uwanta ta musulunci. Sannan kar ka nemi aure akan neman auren wani, kar ka nemi aure akan neman auren wani. Dan na daga cikin hikima da addinin musulunci ya hana kar ka nemi aure akan wani. Da Allah ya taɓa yin rayuwar nan? Babu. Da Allah kana son shi? To haka nan za ka ji kana kyamar shi, ba ka ƙaunar shi. To addinin musulunci don ya kiyaye mana ‘yan uwanta ta musulunci, ya kiyaye mana ƙauna da ‘yan uwanta da Allah ya ɗora mana, ya haɗa mu, sai ya ce kar mu nemi aure akan ‘yan auren junanmu. Da haka nan mu kiyaye wannan. Sannan kar ka ha'ince shi. Da duk ranar da kai ha'inci ɗan uwanka musulmi, ka warware wannan ƙaunar da ‘yan uwantar da ke tsakaninku. Da haka mu kiyaye ha'inta da yaudarar ‘yan uwanmu musulmai. Sannan mu riƙa taimakon ‘yan uwanmu, mu riƙa taimakon junanmu, shi ma yana kiyaye mana ‘yan uwanta ta musulunci. Abu na 10 na ƙarshe, mu riƙa ciyar da ‘yan uwanmu mabukata, musamman abinci. Wanda ka ɗauka ka ciyar da shi a halin da yake jin yunwa, babu makawa zai ji yana ƙaunar ka. Ka kalli dabba da ake ciyar da ita, ka saba ciyar da dabba ka gani, ba ka dama wani ya cutar da kai. To ina ga mutum mai hankali? Waɗannan abubuwan duka suna kiyaye mana ‘yan uwanta ta musulunci da ke tsakaninmu. Abin da muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mana da alkhairi. Wanda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi ne da ƙarancin bincike, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana, ya sanya a cikin miza, ya sa ayyukan da muka gabatar na lada a cikin mizanin mu, ya isar da ladadakin zuwa ga kaburburan iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya mana gamdakatar. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.